Wannan sirri sirri ne mai girman gaske, kuma kace ana yin shi ne musamman saboda
Yawa, ana yin sa saboda kariya da kuma ainihin fita daga cikin kunci na rayuwa.
Na rayuwa.
Ana neman wadatuwa a samu, to za a samu wadatuwa. Duk yadda ya tsananin ya kai, in aka yi to za a fita.
Sannan kuma ko da an kama mutum ko an tsare shi, yana cikin kunci, yana neman Allah ya kuɓutar da shi.
An tsare shi, Kuɓutar da shi.
So akan yi wannan aikin.
Akan iya masa. Ko kuma shi in yana ciki ya jima, shi na iya yi.
Shi na iya yi.
Shi na iya
Yana iya yi. To muna godiya sosai. To masha Allah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, shafinmu na Facebook, YouTube channel, TikTok. Da kuma lambar da muka saba amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 8133332289. Ma'ana alama tara plus kenan 234 81 33 33 22 89. To alhamdulillah, akarmakallah.
Na'am.
Za mu ɗora a kashi na biyu game da fa'ida da ta shafi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita kuma wannan fa'idar ta keɓantu ne akan ɓangaren wanda aka tsare ba da haƙƙin shi ba, musamman ma ba da laifinsa ba, ko kuma wanda ya shiga cikin wani mummunan hali Na kunci da ake fata, ake addu'a Allah ya fitar da shi daga cikin wannan halin.
hali hali na kunci.
To za mu so mu ji ita kuma nawa ake karanta hasbunallahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu a wannan lokaci cikin wannan wata mai albarka. Yana daga dalilin da ya samu kaga cewa to ya kamata a samu mutum ya sallah lami lafiya lau.
Gaskiya ne.
Matukar dai an karanta, to za a fita.
To masha Allah.
Abinda ake nema na wadatuwa Allah zai bayar. Abinda kuma ake nema na kariya, to shi ma za a samu kariyar a cikinsa, dan yana tare da jalabi da dafa'i ne.
Masha Allah.
Da na farko dai, kamar yadda na ce, za a karanta ita hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 7,000 da kwara 56.
7,000 da ƙwaya 56.
Eh, to 56 ɗin nan su za a fara. Sannan
56 ko 7,000?
Eh, a 7,000 ne ake.
7,000 za a fara?
A'a, za a fara da 56 ne.
Na'am, 56.
Eh, 56. Sannan a yi 7,000.
Sannan sai a yi 7,000. A wannan kaifiya ta biyu kenan.
Eh, amma A wannan kafiya ta biyu, amma kuma bayan sallan isha'i ake yi.
Bayan sallar isha'i ake yi.
Eh, bayan sallan isha'i ake.
Za a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 7,056.
Shida. To sai bayan wannan kuma sai a karanta suratul Quraish.
Li'ilafi kenan.
Li'ilafi. Ita kuma ɗari uku da goma sha uku.
Da goma Adadin jeshu kenan ko?
Kaga ya zama akasi da wancan na farko da muka yi, wanda tare da suratu Yasin.
Eh, wancan yana tare da suratul Yasin zuwa
Zuwa Wajen bayan ajin su da wani khalifin su dan fara shi na farla su.
wajen Allah. La yubsirun.
Ya kuma adadi ya sun dan bambanta.
Adadin duka 313.
Ya a 313 bai bambanta ba.
Bai bambanta ba adadin ba.
Shine adadin jeshu din. Eh, ma'ana runduna ta yaƙi.
Runduna ta yaƙi. To masha Allah. To sai wato yadda sirrin yake, bayan an yi nafila, ma'ana an yi alwala, an yi sallah raka'a biyu, bayan Fatiha abin da Allah ya sauwaƙe na sura da za a iya karantawa, aka sallame, aka istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, to sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 7,056. 7,056.
Shine dama na wadatuwa da fita da kunci kuma.
Yawwa, to.
Yana haɗe da suratul Quraish.
Na'am, to amma 56n za a fara. Idan aka yi 56n, to sannan sai a zo a karanta 7,000 ɗin. Bayan an yi 7,000 ɗin, sai a karanta suratul Quraish li'ilafi kenan kafa 313, sai a roƙi Allah da izinin Allah.
Innahu yataqallas. Zai samu tsira daga cikin wannan halin da yake ciki.
Zai samu mafita.
Zai samu.
Zai samu kuɓuta.
Zai daga ake
To duk halin da mutum yake ciki, da izinin Allah zai samu mafita. zai samu kuɓuta.
Ko an jima ana shari'a, ana ga ana an ya rasa makama. Ko ya takhallas. Allah zai tsaye karci daga wannan.
To alhamdulillah. Insha Allah rabi za mu dora a ci gaba da kasancewa tare da mu, Gwani Mai Ismi Foundation. Masha Allah, alhamdulillah.
Insha Allah.